Lokaci ba, ba tare da ɓata lokaci ba, mu tafi kai tsaye kan batunmu, wato Clickworker. Kamar yadda muke gaya muku a cikin bidiyo ɗinmu, Clickworker wani website ne wanda za ka shiga ka yi aiki su biya ka, su baka task. Akwai questionnaire wanda za ka dinga amsa tambayoyi su baka, kamar yadda muka yi bayani a baya. Amma yanzu wannan tutorial ne za mu yi muku na yadda ake saita shi. Za ka zo nan kurin ka sa, ka zo browser ɗinka ta Chrome, sai ka sa Clickworker, Clickworker. Ga ma shi ya fito, Clickworker sign up. Ga shi ya fito, sai mu zo nan, sai mu zo nan. Sai mu yi clicking, mu yi clicking. Ga shi nan ya baka option, ga shi nan tun daga ma kan saman da nan da ya buɗe ma website ɗin da ya buɗe ma, "Make money from anywhere, anytime." Ka gane, people are happier if they are more financially independent. We can help you achieve this. Join our strong community and earn money easily and safely from wherever you want to. If you have another account, just log in. If you don't have a account, sign up is for you. If you have a account, login is for you. Then kaga yanzu mu tutorial za mu yi shi a mazaunin bamu da account, sai mu zo nan sai mu danna sign up. Amma idan da ce muna da account, to login za mu danna. To amma tunda bamu da account, to yanzu mu sign up ɗin nan shi za mu danna a taƙaice. Gashi mun danna sign up. To you see, look at the requirement, wato abubuwan da ake buƙata. Sai let me zoom. Gashi mun yi zooming ɗinsa. Ga abubuwan da ake buƙata wanda za ka sa. See, ana gani gender, wato ka zaɓi gender. See, gashi nan mu zaɓi gender male, tunda ni namiji ne ba mace ba ko. Sai mu zaɓi title. What does mean by title? Wato title, ka sa "Please enter your name as your", misali ka sa wani title ko wani nickname, like a nickname. To mu mu sa digital marketer. Sorry, digital marketer, digital marketer. You see, then what? Sai mu ƙasa, sai mu zo nan sai mu sa, sai aka ce mu zo nan mu sa. Buɗe shi fa ba shi da wani wahala, ba shi da wahala. It's very simple, it's very simple. Kurin aikin ne a ciki shi kuma wannan sai ka lura. Sai ka zo nan ka gashi nan sun ma duk wani abu da zaka sa sun ma ɗan warning a kai, sun kama short note na ka tabbata wannan abun da zaka sa is legal, is real, is genuine, authentic. Gashi nan suka ce, "Please enter your legal first name as it appears on official document, not using nicknames or abbreviation." Ba su amfani da wani nickname ko ka sa abbreviation a mazaunin wani first name naka. No. Mu je nan sai mu sa Khalil, Khalil ko. Sai middle name mu sa Hassan. Sai last name sai mu sa Adamu. Sai username, username kuma sai mu sa misali Khalil 122 shine username ɗinmu. Sai mu zo nan sai mu ce mu zaɓi Gmail, sai mu sa Gmail ɗin nan. Sorry, sun ce, "We are sorry, but registration as a Clickworker for your country of residence is not available at this due to lack of project in your area." Dalilin da ya sa wannan Gmail ɗin, I think wa na yi amfani da shi, so that dole mu canza shi. Hassan, to canza wannan Gmail ɗin. Sai password, no, create my own. Hassan, Hassan at 122.
At 122. It's not okay. Another nan mun yi mistake. You see that? Wannan shine abin da zaka sa kurin, just kana sa wannan. Yanzu bari mu je mu continue. Idan za mu continue, sai mu zo nan, ga continue ɗinmu nan, ga continue ɗinmu. Sai mu zo nan, sai mu taɓa, sai mu shiga continue. Muna shiga continue, account ɗinmu zai buɗe.
Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, sun tura mana activation link kan Gmail ɗinmu. Gashi nan, bari mu neme shi a ciki, wanda idan muka clicking shine zai tura ma, zai ba mu damar su mana activating ɗin account ɗinmu ya zamto normal, yana aiki ba tare da samun wata matsala ba. Shi dai wannan da platform mai suna Clickworker dai, kamar yadda muka gaya muku a baya, platform ne wanda yake ba mutane dama wajen samun kuɗi na yau da gobe ba tare da ka yi investment ba. Wato shine wanda gaba ɗaya wannan application ɗin da kuke gani, duniya ne gaba ɗaya suna aiki a kan shi, ba wai iya Afirka ba ko Najeriya. Kamar yadda kuke gani, ga dashboard ɗinmu nan ya buɗe, amma duk da cewa sun sa mana "This account has been temporarily suspended". To wannan dai mu bai shafe mu ba, ko kuma bai shafe ku ba, ni ma ɗin bai shafe ni ba. Abinda suke magana cewa saboda na buɗe account da dama, na buɗe account ɗaya, biyu, har zuwa guda huɗu, wannan shine na huɗu. To suna nuna min cewa bai kamata na buɗe account da ya kai wannan yawan ba. Iya account ɗin da ya kamata na buɗe shine account guda ɗaya na yi amfani da shi. Saboda haka sun yi suspending ɗin wannan, amma duk da haka sun nuna min wani features na cikin wannan account ɗin wanda suke nuna min zan iya amfani da su, amma kuma ba za su bani kuɗi ba. To daman dai abin da muke so mu nuna muku shine tutorial yanda za ka yi sign up ka buɗe wannan account ɗin. To wannan abun mai sauƙi ne. Daga baya insha Allah za mu shiga account ɗinmu normal, tunda har yanzu dai na san duk wanda ya bi wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe ya fahimci yanda ake buɗe Clickworker. To za mu shiga ɗaya account ɗinmu, wato sabon account ɗin namu, wanda tsohon kai account ɗina wanda nake aiki da shi. Za ku ga yadda ake aiki, yadda ake neman aiki, wanda aikin categories ne. Akwai survey, akwai questionnaire, wato a baka amsa ka a baka question ka amsa ta yadda ya kamata. Sannan akwai survey, wato ka je ka yi research, wanda survey ɗin nan gaskiya shine yafi kawo kuɗi. Sannan akwai task. Task shine questionnaire ɗin nan. Sannan shi survey shine wanda za a baka ka je ka yi research, a tura ka wani guri, ka je ka yi hoto ko wani abu, ka ɗauko hotunan al'adun ka, bidiyoyin duk ka yi uploading, su kuma za su yi amfani da wannan bidiyoyin, za su biya ka a taƙaice. Idan wannan shine karin ka na farko na zuwa wannan YouTube tamu ta Arewa Money Tips, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora, ka yi like, ka yi comment. Sai kun ji mu a bidiyo na gaba.